Na asali. A'a, kafin in je dan Borno, akwai dan Borno. Dan Borno dai, na dan Borno. Dan Borno ne kai? Dakare, idan an ce dakare akwai kyau? A babu kyau? Ku a Borno me ma'anar dakare a Borno? Kai don Allah baka san barbaci ba, wannan ba Fulatani ma ne yana. Borno dakare, me ake da dakare a Borno? Ina ne ake wa mutane kirari da dakari a jihohin gabas ɗin nan? Dakari, a cewa da dakari ne ana girmama shi. Akwai shi a nan? Eh? Kano ne? Kana wani ke cewa dakari ana girmamawa? Eh? Haka ne ko? To idan ka je Sokoto ka ce mutum dakari, to ka tashi aiki. A Sokoto dakari to muguwar la'anta ce. An gane ko? Amma kaga a Kano dakari, daga nan ne aka samu dakaru, dakaru so dakaru, an tura dakaru, ma'ana an tura sojoji. Kaga wasu suna kirari da dakari da ma'ana soja. To mu a Sokoto in ka ce mutum dakari, mara mutunci, mara kirki. To yanzu kamar ba Kano ya zo, ba Sokoto sai ya zo sai ya samu ba Kano sai ce kai dakari, amma yana nihin me? Yana nihin zage shi. Akwai ba zazzagi wurin nan da Allah zazzage zage zage, akwai su da yawa. Me kuke nuhi da guntu idan an ce mutum guntu? Eh, zagi ne ko? To ne idan ka je Zamfara ka ce guntu, gajere ko muke nuhi? Ba na ba ciki. Kalmomi ne guda biyu. Mu guntu kawai ba matsala, kawai wani dan guntun nan ba mu da matsala kwata-kwata. Eh, amma in ka je Zaria ka ce guntu ko, ai ba karamar magana ba ce, ba karamar magana ba ce a Zazzau. To kun ga kenan a ce ko a yare na Hausa akwai bambanci. Za ka ga kalma guda a wasu su zagi ce, wasu kuma ba matsala ba ce, kalma ce mai kyau. To kalmar ra'ina haka take, a wajen Larabawa kalma ce mai kyau, a wajen Yahudawa zagi ne. To ku kalli yadda aka tsare manzan Allah ɓangaren sahabbansa. Ɓangaren sahabbai suka ce to tunda sun gano, kaga yanzu ai ba irin zagin Debora ba ne ko? Eh? To Allah na tuba, inda sahabi ne yawa ya gaban sahabbai ne Debora ta yi wannan zagin, ai to ya za a yi mata kenan kuwa? Ba dai mutum nan ne, duk da ba za su yi musula ba, ai ba za su yi musula ba, ba su yi musula, amma dai kan sai sun daɗe suna jin abin a zuciyarsu. Amma wai kaga mu ko a jiki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ku kalla fa, zagi ne fa tare da kalma tana ɗaukan ma'ana biyu, amma sahabi ya gano cewa suna yi ne da gangan, suna dariya, ya ce sai ya yi kisa. Sannan Allah nan take saukar da aya, shi ma Allah shiga faɗa. Ya ce to ku sahaba annabi, tun da kalma tana da irin wannan ma'ana, to a daina faɗarta. Aka soke ta. Yanzu a larabce haramun ne ka zo ka ce mutum ra'ina. An kashe ta, an tada ita daga larabci har abada. Har abada an kashe kalmar, ta daina aiki har abada. Ba za ka sake ce ma wani ra'ina ba. Idan ka kusa ka ce Malam Jamilu ra'ina, za mu kai ka kotu. Ko saboda mi? Saboda kalmar yanzu ba ta aiki, Allah ya hana a aiki da ita. Saboda bi Allah ya kashe wannan kalmar ta larabci saboda Annabi Muhammadu. Mutane ba san darajar manzon Allah ba ne. Kada musulmi har wani ya zagi manzon Allah kuma ka tsaya kana wata wata, babu. To kun ji jama'a. To ina fi nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, eh? An zagi, ina an zagi annabi fi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wadu ina fi dini islami, an zagi annabi kuma ainihin an zagi musulunci. Fa da'anu, da'anu ne wannan, da'anun ba da'ina ba ne. Da'anun fi nabiyyi sallallahu, fi nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da'anun fi dinil islami. Zagi ga annabi, to ku sani zagin musulunci ne. Fa da'anu fi rasuli wad dini, zagin annabi kuma a zagi addini, na qadul lil ahadi allazi bainana wa bainahum.
Warware alkawalin zaman lahiyar da muka yi da kafirai ne a Najeriya. An fahimta yan uwa? Zagin annabi zagin addini ne. Zagin annabi da zagin addini da an yi shi, an warware alkawalin da aka yi zaman lahiya. Ina son wani ɗan demokuraɗiyya ya kawo mu takarda da su Sardauna suka zauna lokacin da aka game Najeriya, su kawo wani sakin layi wanda aka ce ya halatta Kirista ya zagi manzon Allah ko ya zagi addinin Musulunci, a zauna kuma lahiya. A kawo. Akwai shi? To tun da babu shi, in suka yi sun yi mi kenan? Sun warware zaman lahiyar da aka yi alkawali a yi. Bari mu yanke karatu mu a nan, sai mu ci gaba. Za mu je kasa na biyu a yanzu insha Allah ta'ala, sai mu yanke daga nan. Eh, aiwa, to ku tsaya mu karasa. Illa idza sallamu ta'ina ila hukuma bi aidihim fatanfudhu lahu al-hukuma al-munasiba lahu. Sai dai idan misali a cikin arna an samu bara gurbi ne, sai ya zagi annabi ko ya zagi addinin Musulunci ko ya walakantar da Qur'ani, kuna ji, sai shugabannin arna sai suka kamo shi, sai suka kawo ma hukuma. Kun gane? Yanzu kamar Diboran nan, kafin a ankara sai arna suka kama ta da kansu, suka je suka kai ma hukuma, aka ɗaure ta, aka ce to gatar mu ba ruwanmu. Shin dan Allah jama'a, za mu ji wani baƙin ciki ga ainihin Rabaran Kuka? Ya kamata mu ji Rabaran Kuka ya hito ya yi kaca-kaca da su, ya ce kuma abin da aka yi mata ita ta ja. Ba haka ya kamata ba? Saboda ai an yi alkawali da su zaman lahiya ne ko? To sai bai yi ba. Yanzu ya nuna me? Goyon baya ko? Ƴaƴan ibinan iyayenta ita Dubora da ƴan uwanta, ai abin ya zama musu gyaɗa dogo ko? Ko bai zama musu gyaɗa dogo ba? Da jirgin sama aka ɗauke ta, private jet musamman aka kai ta, aka ba ta estate na musamman, estate aka ba ta abun aka ba su abun duniya, aka girmama su. Yanzu annan suna nan har yanzu da alƙawarin zaman lafiya da musulmi? Eh, to yanzu har za a zo a ce a ɗauko ainihin wani mataimakin shugaban ƙasa a kawo muna daga gare su mu zaɓe shi a nan Najeriya bayan su warware alƙawali? Kamata ya da tun da ita ce tattaɓa addini, kuma a cikin yarjejeniyar zaman lahiya kowa zai yi addininsa, kuma kada wanda ya tsangwame ko addinin kowa ko? In za ka yi wa'azi ne ka yi challenge, sai ka yi wa'azi ka yi challenge, sai a haɗa ka da malamai ko? Ai muna da kiritoci masu challenge ɗin musulmai, muna da musulmai masu challenge ɗin kiritoci, amma a ilmance, ko ba haka ba? Amma kuma daga ƙarshe wa ke nasara? Musulmai su suke da dalili. To shi yasa gwamnatota da shugabanninmu da sarakuna su sani alƙawalin zaman lahiya tsakaninmu da kiristocin Najeriya ya ƙare, babu shi. Mu a gare mu babu shi. Mun san babu shi. Yawa su ba sun san babu shi. Shugabanninmu ne kawai kuka riƙe wannan wutar, sa'an nan kuma za ta cuce mu, ta cuci addininmu. Don haka ku faɗaka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.